Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nabiha ce da ta fahimci ransa ya ɓaci ta kamo hannunsa a hankali tana ɗan murzawa. Ɗaukowa ya yi ya kalle ta, ta girgiza masa kai, lokaci ɗaya ya ji ɓacin ran ya kau. Hakan ya sa ya kalli mai garin ya ce, insha Allahu zan yi abin da na faɗa. Daga haka ya miƙe tare da kama hannun Nabiha suka wuce wajen mota. Dan da ya so ya zazzagaye garin ya ga yadda abin yake, amma ɓata masa ran da suka yi ya ji bai jin zai iya ƙara cikakken mintuna a garin. Rako shi suka yi suna ta godiya, wasu kuma na ihun ƙarya ne. Bai kula su ba a lokacin da aka buɗe masa motar, ya sa Nabiha shi ma ya shiga. Tsabar ɓacin rai ma ya mance da abincin da za a raba musu. Sai PA-nsa ne ya sa aka sauke musu. Suka ja motocinsu suka bar wajen, wasu har bin su da gudu suke suna musu ihu. Sai da mai gari ya dakatar da su. Taufik ransa ya yi matuƙar ɓaci da abin da ‘yan ƙauyen suka musu. Ina ma zai iya, da wallahi ba zai musu komai a garin ba. Amma kuma ba ya jin zai iya, domin a duk inda ake buƙatar taimako, ko ba a matsayinsa na minista ba, yana iya ƙoƙarinsa ganin ya taimaka. Nabiha ganin ya tafi tunani ne ya sa ta sauke ƙyallen da ya raba tsakaninsu da direba, ta yadda ba zai gan su ba, su ma ba za su gan shi ba. Jin wani son shi take da ƙaunarsa na ƙara ratsa duk wani sassa na jikinta, sai a yanzun ta tabbatar da ta yi dace da nagartaccen miji. Sai da ta yi kissing nasa sosai har ta fara tado masa da abinsa. Ganin za ta wuce gona da iri ne ya sa ya janye bakin shi, domin in har ta taɓo shi bai jin zai iya haƙura. Sai dai a yi abin kunya. Suna hawa kan titi suka ƙara ɗaukar hanya, sun yi tafiya na kusan awa 3 sannan suka iso wani ƙauye ma, wanda shi kam lafiyarsa ƙalau, sai dai matsalar cikin gida. Saboda gaba ɗaya matan garin sai sun je sun yi aiki suke samu su ci abinci. Saboda mazan zaman banza suka fi auki a kai. Bayan sun isa fadar mai gari ne aka musu tarba ta musamman, a nan aka shigar da Nabiha ciki. Su kuma suka yi sallah, sannan suka dawo suka fara tattaunawa a kan lamarin abin da ya kawo su. Abinci ya sa aka sauke musu mai ɗan karen yawa, sannan ya ba wa duk wani magidanci jarin da ya san zai ɗan yi sana'ar da zai riƙe gidan shi. Ya ƙara da cewa nan da ‘yan wasu lokaci zai dawo. Duk wanda aka samu ba ya riƙe gidansa za a kama shi a kuma hukunta shi. Sun jima sosai a gari da ya tabbatar da ya musu duk abin da ya dace, ya kuma hana duk wata mace aikin da take zuwa. Sannan aka fito da Nabiha suka ɗauki hanya, cike da kulawa ya ce, "Baby, kin dai cinye abin da kika shiga da shi ko?" Dan dama ya saya mata kaza da shawarma da su ice cream da sauran tarkace. Dariya dai ta ce, "Ni wallahi ban ci ba, 'yan gidan duk na rabawa. Baka ga murnar da suka yi ba, wai su ba su taɓa cin irin wannan abubuwan ba. Har gwanda ma a sallah suna cin kaza. Amma ita ma dai ba irin wannan ba kuma." Bai bari ta gama ƙarasa maganar ba, da sauri ya ce, "Ke kuma kika ci me kuma, baby?" Dariya dai ta ce, "To ka bari na gama baka labarin mana. Ai za ka ji abin da na ci." "A'a, please faɗa min me kika ci don Allah." "Tom, wallahi na ci wani dambun su mai ɗan karen daɗi. Sai da na kusan cinye musu abinci. Ga wani damun fura da aka min, kai Abuwan. Wallahi wannan garin duniya ce. Duk wani abun gargajiya na ci, na yi nak na yi kuma bacci." Cike da mamaki yake kallon ta, duk da ba shi da ƙyamar talaka, amma bai jin zai iya cin abincin irin wannan garin. Domin sake tabbatar da maganar da ta faɗa ya ce, "Wai da gaske abincinsu kika ci?" "I wallahi Abuwan, baka ji daɗin da ya yi ba ne, da kai ma sai ka ci." Ta faɗa cike da zolaya don ta san shi da ƙyanƙyami. Kwaɓa fuska ya yi kamar zai yi amai ya ce, "Wai ke me kika? Wallahi ke ma kika sake cin irin wannan abincin sai na saɓa miki. Haka kawai ki sauya min kamannin yaro ya zo maimakon ya yi kama da ni sai ya canza kama." Ya faɗa da iya gaskiyarsa don shi har ga Allah bai so ta ci ba. Murmushi ta yi don sarai ta san shi da ƙyanƙyami, cike da kulawa ta ce, "Tuba nake my Abuwan. Amma dai babu abin da zai samu bebinka, kamanninsa suna nan yadda Allah ya tsara. Yadda Allah ya tsara shirin babu wani abu da ya isa ya sauya shi, ka ji?" Kai ya ɗaga kamar wani ƙaramin yaro.
Sai magariba suka shigo unguwarsu, sun zo daidai gidansu. Maimakon su shiga sai ta ga sun wuce, da mamaki ta ɗago daga jikin shi. Ta kalle shi ta ce, "Abuwan, ina kuma za mu bayan mun iso gida?" Murmushi ya mata ya ce, "Gidanmu za mu tafi baby, dama mun san mu samu mu ɗan huta gajiyar hanya ne ya sa muka yi kwana ɗaya a nan, kuma ni gaskiya takura min za su yi. Su hana mu rawar gaban hantsi. Na san in kika zauna a nan ni da na gan ki sai dare. Yo ina zan yarda a min haka?" Turo baki ta yi don har ga Allah ba ta ji daɗi ba, ta ya ma za a yi su wuce ba tare da sanin Sweetie ba. Ko da Momi ta ji Saif ne zai auri Amatullah ta ji baƙin ciki sosai. Wani bare can ma ya ce zai aure ta sai da ta raba, amma kuma ta dawo kan ɗanta. To ɗanta mana tunda ɗan mijinta ne. Hakan ya sa ta yanke hukuncin ziyartar boka, abin da ba ta taɓa yi ba a rayuwarta kenan. Kissa na munafurci da tuggu babu abin da ba ta iya a fannin ba, amma ban da fannin boka. Amma yau a kan Amatullah za ta jefa kanta ga halaka. Hakan ya sa ba shiri ta nemi shawarar ƙawarta, ta kuma ba ta, ta ƙara da cewar za ta mata rakiya, haka kuwa aka yi. Ta raka ta, boka kuwa duk da ya gano wani gaskiyar lamari a dangane da Momi da kuma yarinyar, hakan ya rintsa ido ya ce zai mata aiki kamar yadda ta buƙata, a fitar da 'yar daga zuri'arsu gaba ɗaya ta koma inda ta fito. Kuɗi ya caje ta ba ɗan kaɗan ba, ta ba shi cike da farin ciki ta dawo gida. Cike da farin ciki ya tashi. Ji yake ina ma yau ne gobe a ɗaura musu aure ko zai samu salama a zuciyarsa. Jinsa yake tamkar wani sabon ango. Ga Nana ta ba shi haɗin kai, ga kuma amarsu ta ango, sam yau bai jin zai fita ofis. Sam kuma ya kasa sanarwa da kowa ɗaurin aurensu domin yawanci ya sanarwa abokansa auren ƙannensa. So in suka zo aka ɗaura sai ya shaida musu. Da haka ne ya sa bai damu da faɗa wa kowa ba. Fitowa ya yi ya nufi ɗakin Nana domin ta fito su yi breakfast. Da sallama ya shiga, zaune ya tadda ta cikin ado kamar yadda ta saba tana ba wa Ama abinci. Zama ya kusa da su yana jin son su da ƙaunarsu na ƙara ninkuwa a zuciyarsa. "Ina kwana dear?" Ta faɗa cikin yanayin sanyi. "Lafiya ƙalau baby, fatan kun tashi lafiya." "Ƙalau muka tashi, ya shirye-shirye?" Murmushi ya yi ya ce, "Wani shiri kuma bayan dama an shirya?" Ya faɗa yana miƙewa ya karɓi Ama daga hannunta ya nufi hanyar fita. Ita ma miƙewa ta yi ta bi bayan shi ba tare da ta ce masa uffam ba suka nufi dining. A tare suka karya suna yi suna hira kamar dai yadda suka saba. Har tsokanarsa take don sam ba ta ƙaunar ya hango damuwarta. Ganin ba shi da niyyar fita ne ya sa ta miƙe ta ce, "Za mu shiga cikin gida mu gaisa, sannan ko da abin da za a yi." Miƙewa ya ce, "Ok, ni ma bari na je part ɗin Abba." Yau haka ta tashi da wani irin faɗuwar gaba, gaba ɗaya ji take kamar sam ba za a yi auren nan ba. Gani take kamar wani baƙon abu zai faru da ita. Dan ta yi mafarki gidan gaba ɗaya kowa kuka yake yi har Abba, wanda ta kasa gane kukan me ake. Haka kukan baƙin ciki ne ko kuma tsantsar farin ciki oho. Hakan ya sa duk wani addu'a da ya zo bakinta karantawa take, gaba ɗaya sai ta ji zaman ya gundure ta. Hakan ya sa ta fito zuwa harabar gidan tana gab da fita. Ta zo daidai wani ɗaki da tun zuwanta gidan bata taɓa gani an buɗe shi ba, ba a kuma taɓa mata magana a kan ɗakin ba. Ita kuma bata yi dogon bakin tambaya ba, kawai ta hango Nana tana tahowa. Ai da sauri ta yi hanzarin ƙarasawa wannan ɗaki domin samun mafaka. Don ji ta yi tana matuƙar tsoron Nana don ta san yadda take da matuƙar kishi. Wa ya sani ma ko zuwa ta yi ta dake ni. Wata zuciyar ta faɗa mata haka. Hakan ya sa ta ƙara sauri da addu'ar Allah ya sa ɗakin a buɗe ne. Ai kuwa tana murɗawa cikin sa'a ya buɗe, ta kutsa kanta ciki ta rufe. Tana sauke ajiyar zuciya. Tsoro ne ya ƙara kama ta ganin ɗakin dilim babu haske ko kaɗan. Tunawa da ta yi akwai waya a hannunta ne ya sa ta kunna hasken tare da haska inda makunnan wutan ɗakin yake, can ta hango shi a dungun ɗaki. Zuwa ta yi ta kunna, nan take haske ya gauraye ɗakin. A hankali ta fara bin kowane kusurwa na ɗakin da kallo. Ɗaki ne babba da bed ƙato da ya kusan cinye rabin ɗakin. Sai kuma durowa ita ma doguwa ce da mirror, duk wani kaya na amfanin mace akwai a ɗakin. Fes yake tamkar da mutum a ciki, babu alamun datti ko kaɗan. Ɗaga kanta ta yi karaf ta hangi wani hotuna. Wani irin zabura ta yi tare da sakin wani ƙara ta zube ƙasa sumammiya.
A falo kuwa su Ammi ne zaune da ‘'yan uwanta suna tattaunawa. Ƙarar da suka jiyo a wannan ɗaki ne ya sa suka nufo shi da hanzari. Gaban Ammi na wani irin bugawa. Suna buɗewa suka hangi Amatullah kwance ko motsi ba ta yi, da sauri suka ƙarasa. Ammi ta kama ta tana ƙwala mata kira amma shiru. Hakan ya sa ta aika a ɗauko mata ruwa. Ba jimawa aka kawo mata ta zuba mata, gaba ɗaya wani irin gwauron numfashi ta sauke. Tare da fashewa da wani irin kuka ta ɗaga hannunta tana nunawa, faɗi take, "Ummina, Ummina, Ummina. Ummina ne wannan, wallahi wannan Ummina ce. Wayyo Allahna." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru, cike suke da mamaki, al'ajabi da kuma fargaba. Ammi ce ta yi ƙarfin hali ta ɗago ta ta ce, "Amatullah, ki natsu ki faɗa mana abin da ke faruwa. Kin sanya mu cikin duhu fa." Cikin kuka ta ce, "Ammi, wannan ita ce mahaifiyata, ita ta haife ni, ga shi kuma ta tafi ta bar ni." Ta faɗa tana nuna wata matashiya kyakkyawa da ita rungume da abban gidan, wato mahaifin su Zara. "Mahaifiyarki kuma? Na shiga uku." Momi ta faɗa hakan da ƙarfi tare da ƙarasa shigowa ɗakin don tun ƙarar da ta ji ta fito. Ganin abin da ke faruwa sai yanzu ta samu damar magana, cike da kiɗima ta ci gaba da magana tare da kamo Amatullah. "Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin ki ce Shamsiyya ita ta haife ki? Ke ɗin ɗiyarta ce?" Kai Amatullah ta ɗaga alamar i. Wani uban ƙara Momi ta saka tare da faɗuwa ƙasa sumammiya. Ammi ce ta yi saurin sanar da Abba abin da yake faruwa, cike da ɗimuwa ya ce ga shi nan, don dama yana kusa. Yana wajen baƙinsa da suka zo ɗaurin aure a gobe. Ba jimawa ya shigo ɗakin da suke cike da ɗimuwa, shi da Saif gaba ɗaya suna yadda suke. Momi dai ta farka tana ta riskar kuka, ganin sa a haka ya sa ya ce, "Ku fito mu je falo." Yana kaiwa nan ya juya yana jin kansa na wani irin sarawa. Gaba ɗaya wanda suka san lamarin gidan ya shafe su suka rankaya suka tafi, wanda bai shafe su ba kuma suka yi nasu wuri. Zama suka yi gaba ɗaya, Amatullah tana jikin Ammi har yanzu tana riskar kuka domin ta tuna mutuwar mahaifinta da irin kisan gillar da aka musu. Momi kuwa kamar ta yi hauka take ji, duk da har yanzu bata gama gaskata maganar Amatullah ɗin ba. Ƙila ma ƙarya take. A ranta addu'a take, Allah ya sa ba gaskiya ba ne, in kuwa aka ce gaskiya ne bata san inda za ta sa kanta da tulin kunya ba. Abba ne ya gyaran murya tare da kallon Amatullah a natse ya ce, "Amatullah, ta ya kika san wannan ita ce mahaifiyarki um?" Wani yawu ta haɗiye tare da gyara zama ta ce, "Abba, a ko'ina na ga hoton Ummina ko a yaya take zan gane ta. Balle kuma a inda komai na kamanninta ya fito. Ta ya zan gagara gane mahaifiyata, Abba?" Jinjina kai yayi ya ce, "Amatullah, a yau dai ina so ki bani tarihin rayuwar mahaifanki da kuma naki." Goge fuskar ta ta ce, "Abba, ni dai tun da aka haife ni na taso cikin iyayena da ‘yan uwan mahaifina. Amma ban taɓa sanin ‘yan uwan mahaifiyata ba. Mahaifina sunansa Jamilu, mahaifiyata kuma Shamsiyya. Na taso cikin so da ƙaunar iyayena banda na dangin mahaifina wanda suke nuna min kyara da tsangwama saboda mahaifina ya fi su arziki. Sannan kuma ba sa son mahaifiyata, sun fi son ya auri ‘yar uwarsu. A duk wannan zaman da muke, mahaifiyata ba ta taɓa faɗa min ina danginta suke ba. Sai dai a duk lokacin da na tambaye ta, ta yi ta kuka tana faɗa min a duk lokacin da Allah ya haɗa ni da danginta na roƙe su da su yafe mata. A haka zancen zai galgalce, ni kuma ina tambayar ta ne domin ni ma na san dangi, saboda su wanda na sani ba sa so na saboda ‘yan uba ne suke. Duk sanda ake wani taro a family gaba ɗaya ni da Ummina a rakuɓe muke, ba ma taɓa sakewa, mu uku muke rayuwar farin ciki. Daga Ummina sai Abina sai kuma ni. A wani dare da ba zan taɓa mantawa ba suka zaunar da ni suna min nasiha mai ratsa jiki da jijiya akan ko bayan ba sa raye na riƙe mutuncina, kuma duk rintsi duk wuya kar na yarda na guji dangin mahaifina. Mahaifina ya ƙara min da cewa na san ba sa ƙaunar mu duka, amma dole dai ‘yan uwanmu ne. Ya ɗauko wasu takardu ya ce, "Waɗannan kadarorina ne, a yanzun nan za ni na ba wa lauyana domin ina ji a jikina kamar ba zan rayu ba. In kika yi aure kika zauna da ƙafarki zai mallaka miki kadarorinki.
Domin ke kaɗai na mallaka. Kuka nake sosai domin ji nake kamar wasiya suke bani. A daren ya kira lauyansa, aka saka hannu aka yi komai ya tafi. Mun jima muna tattaunawa har wajen 12 ya kama hannuna ya buɗe wani ɗakinsa na sirri. Ya ce, "Mamana, duk wani motsi da za ki ji kar ki yarda ki yi magana ko tari. Ko tari kar ki yi, sannan duk abin da ya same mu ba kowa ba ne face su baffanki Jibo. Ina so duk rintsi kar ki ce za ki rabu da su domin su ne ‘'yan uwanki na jini. Matuƙar ba yunƙurin kashe ki suke ba." Haka ya ta min nasiha, ni dai kuka nake kawai. Na kama shi ina faɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.